Da nauyin bashi da taurin bashi ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana kan matsalul gani zulmun. Hadisin Bukhari da Muslim ya ce, wato kana da wadata ka ci bashi kuma ka zo ka ƙi biya, wannan zalunci ne. Za a kai ka kotu, alƙali ya tilasta ka sai ka biya mutane bashin su, tunda kana da hali, kana da iko, kai kirma da dai kai kirma musu sai ka ƙi biya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, kina lafiya?
Alhamdulillah, ya canjin yanayi.
Wace ce daga ina?
Sunana Maryam daga Gwandu.
Maryam daga Gwandu.
Eh.
To Maryam.
Eh.
Kina ji ana magana akan cin bashi, kin ci bashi?
Wallahi malam, baya gun kai ba, ni dai bashi ma ba na sha'awa.
Saboda me baki sha'awar bashi? Ga mata suna ta sa sarƙoƙin gwalagwalai, waye ke ma ki saya?
Malam, Allah dai ya kiyaye ni wallahi malam, ina ci bashi ma hankali na bai kwanci ba ke ban ci ba, amma dai ina ci ina ƙoƙari in biya kuma ban biya.
Amin. Eh.
Gaskiya.
To gaskiya, to ki ba wace shawara za ki ba wa masu cin bashi na rigima?
Shawarar da zan ba wa mutane ƴan uwana.
Musamman kin ga na aure.
Gaskiya ne malam, yanzu abubuwa kuma sun yi yawa.
Wani zai aure sai ya je ya ciwo bashin da ba zai iya biya ba, ko kuma zai aurar da yarsa yana son ya yi gwaninta, sai ya je ya ciwo bashin da ba zai iya biya ba, ya zo a yi biki nan kuna ta biki, kuna ta raƙashewa da kaji, shi kuma yana nan yana rusa ihu a zuciyarsa.
Yanzu halin da ake ciki kenan malam, a ci bashin duk kayan ɗaki bashi. Sai bayan an yi aure kuma fitina ta tashi, mutum baya da kwanciyar hankali. To, ina bawa da shawara ga 'yan uwana gaskiya su yi ƙoƙari su daina cin bashi, su san ba su da halin biya.
Gaskiya ne.
Don Allah dai ya kare mu.
To amin, amin, amin. To an gode.
Na gode sosai.
To mun ji Maryam daga Gwandu can Kebbi State. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Akara Allah, barka da ƙoƙari. Sunana Muhammad ne daga jihar Bauchi.
Sannu, wane ne daga ina? Muhammad sunanka?
Muhammadu Maheba.
Ok, Muhammadu Mahe ne daga Bauchi.
Eh, daga jihar Bauchi ne malam.
To ana magana akan cin bashi da kuma rigingimu, hawa suna cewa wai bashi hanji ne, kowa ma ya je ya ci kawai. Kai me zaka ce?
To, akara Allah, zan dan yi tambaya ma ni akan dan gaskiya ban saurara ba. Ni dai daga baya zan dan saurara insha Allah.
Kana ji akan bashi ake magana, cin bashi, hatsarurruka.
Eh, akan bashin dan yi tambaya.
To me tambayar taka?
To, tambaya na shine malam. Wanda ya baka ba ya ba ya karɓi bashi a wajensa, mutum ya sa maka cewa lallai za ka bashi wani abu a cikin bashin, za ka ƙara masa.
Eh.
Yiwuwan za ka karɓi wannan ɗin ko kuma ya zama na akwai riba za ka yi haƙura shi ne tambayar.
Bashi kawai ya ce maka gashi za baka bashin 100,000, zaka damun da 110,000.
Yawwa, to shi ne tambaya na.
Ta shi ne ruwan da aka tsine wa duka mutum biyun, da mai karɓa da mai bayarwar.
To malam, ka in mutum ya matsu ne, ma'anan Hausa na, in mutum ya matsu da lalle na buƙatar kuɗin zai iya karɓa a matsayin da kuma.
To shi yasa ai dama so suke mu matsin, su masu ba da kuɗi da ruwan so suke ka matsin don ka zo ka karɓa. To shi in ka matsu ka matsu, kaga shi yanzu shi ne zai tausaya maka, tunda ya ga a matsa kake, wataƙila larura ce ka shiga, kai ya baka kuɗi da ruwa.
To alhamdulillah. Da fatan za
To dama ai kuɗin mutum biyu kullum so suke a matsu. Wanda ya ɓoye kaya so yake su tashi, wanda ya baka bashi kuma so yake ka kasa biya. In ka kasa biya ya ce to ba ni takardun gidanka ko gonarka ko filinka ko kangonka ko babur ɗinka. Sai kuma ya ce babur ɗin naka da ka siyo 100,000 ya karɓa a 50. To kai da ake bi bashi ko nawa aka siya ba ka siyar ba. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, wane ne daga ina?
Eh, daga Kaduna. Ni sunana Yunusa Abdullahi Makarfi daga Kaduna.
To Yunusa, ka ji muna magana akan bacin basussuka da kuma hatsarin bashi. Kai bashi kake bawa ko karɓa kake yi?
A'a, ina so in dan samu sani ne akan maganan bashin da malam yake magana a kai.
Eh.
Cewa ni na taɓa cin bashi ne, bashin da na ci shine na ba da fili na aka bani bashi.
Eh.
Da aka bani bashi, na ba takardun fili na aka bani bashi, da aka bani bashi da na gama abin da zan yi na dawo da kuɗin, sai na ɗauki wannan wani abu daga cikin abin da na gama da riban da na samu, sai na ɗauka na bashi kyauta.
Kuma ya ce ba zai ansa ba, wai yana cewa kamar na ci bashi, kamar ya bani bashi da ruwa kenan.
E, dama abin da aka ce, idan ka karɓi bashin mutum, kana ji, da ka tayi sai ka ƙaro masa wani abu, amma ba sharaɗi ya sa maka lokacin da zaka karɓan ba. Amma kai kuma sai ka karɓa da nufin zaka bashi. To idan ka kawo masa kyauta, idan al'ada ta nuna an karɓi bashi ana ba da irin wannan, to haramun ne shi ya karɓa.
Haka ne.
Amma kawai niyyar kyautatawa ce kai daga gare ka kawai, ba dan ya zama ya sa ma sharaɗi ba. Sannan na biyu, ba al'ada ce ta nuna ana yin haka ba, kai da niyyar kyautatawa, husnul ahad ake kiransa, husnul qada. To dan ka bashi wani abu ya karɓa, wannan babu wani abu in dai an gama biyan bashin. Amma in baka biya bashin ba ka ba da wani abun, to ba za a karɓa ba.
To shikenan na.
To Yunusa da Kaduna. To mun ji Yunusa da Kaduna ya ba wani bashi, kuma da ya zo da masa da bashin sai ya dan bashi waɗannan wani abu da nufin cewa ya kyautata masa, shi ko mutumin da yake bawan Allah ne ya ƙi karɓa, ya ce a'a. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Ya kamala Abubakar ne.
Abubakar daga ina?
Abubakar daga Lagos, Abubakar.
Ok, Abubakar ne daga Lagos. Abubakar, muna magana akan basussuka da yadda suka zama abin da suka zama yanzu. Wasu na cin
Kallon wayoyin da kuke ne nake. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arzikin haka.
To me za ka ba da shawara akan masu cin bashi ko masu karɓar bashi ko masu ba da bashi?
Tsarin da yakan babu daɗi, ka ci bashin mutum ba ma kamar ma kana ma da yadda za ka biya, a'a, sai ka ga gaba ma ta haɗa ku.
Wallahi haka, shi yasa aka ce idan ka ba masoyinka bashi sai kai asarar duka biyun. Kai asarar kuɗin, kai asarar abokin. Na san abokai da yawa da akwai amana tsakaninsu, amma bashi yasa suka ɓata.
Wallahi sosai duk da ni.
To Allah ya tsare. To kaga Abubakar daga Lagos shi ma ya san matsalar. In ka ba mutum bashi kuna da amana da shi, in ba sa ka ci ba kun ɓata. In ya ganka sai ya dinga ɓuya ko yana gudu. So da kaka tambaye shi bashinsa, daga nan ka asararsa, ka rasa kuɗin, ka rasa abokin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Karam kallah. Lafiya lau.
Waye daga ina?
Abubakar Musa daga Kaduna.
To Abubakar Musa.
Na'am.
Kana lafiya?
Lafiya na kalau, karam kallah.
To muna magana yau akan bashi ne.
Na'am.
Kaga yadda wataran matsala daga masu bada bashi ne, wata matsala daga masu cin bashin ne.
Tabbas. Na'am.
Kana da aboki ko kana da ɗan uwa ko kana da makoci, zai zo ya ce maka yana da larura, kana da ɗan hali, sai ka ɗauki bashi ka bashi, wajen biya sai ku ta rigima. In ba sa ka ci ba ma ya ta tsine maka cewa ka bashi bashi ka dame shi.
Na'am, ƙwarai da gaske irin wannan akaram kallah ya same ni ni karan kaina.
To ka ji ba?
Domin ni a gaskiya shi wanda ya karɓi shi din ya karɓa ne a guri na. Hello?
Ina jin ka, eh, ci gaba.
Shi din ya nema ne a guri na, akaram kallah. To ya nema a guri na, ya ce min ƙarshen wata yayi zai tura mu. Na ce mar to ai wannan ba matsala ba ne, saboda ina ganin darajarsa da girmansa da kimansa. Sai na samu na bashi wannan gurin, to da na bashi lokacin da yayi sai na ki tambayarsa sakamakon mutuncin da yake da shi a guri na.
Eh, Allah sarki.
To kawai sai aka ramu kalla, sai ƙarshe sai bayan wata ya ɗan tafiya ya ce mun zai ban wasu daga ciki wasu kuma sai kamo wani uzurinsa kawai gaba ɗaya ma na gani ya ma manta da abin. Kwata kwata ma bai ƙare magana ba, ni ma da ke na ci wannan kuɗin ban ƙare mar magana ba. Gaskiya wannan kam ni dai wannan kam gaskiya har ga Allah ban ji daɗi ba, kuma na ji a raina ma nan gaba ban ƙara ba da baki ba.
Haka abin yake. To Allah dai ya sauke.
Saboda na yarda da shi sosai.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. To mun ji Abubakar Musa daga Kaduna yadda suka ɓata da abokinsa akan bashi. Wanda ya ce mutum yana bin ka bashi sai ya baka zakka, sannan ya karɓe zakkar a zaman bashin da yake bi. Ana haka dama. Akwai wani Alhaji ma da ya taɓa wani wannan, amma shi yana bin sa 800,000, sai ya zo mar da miliyan 1. Ya sallama da shi ya ce ga zakka. Nawa ne miliyan 1? Na gode Alhaji. Ya ce to ban 800 ɗina. Ya kwance ya ɗauki 800 ya bashi. To wasu malamai sun ce wannan yayi haka ko aka ce yayi mana. Cikin mutum takwas da aka ce a ba da zakka akwai walgarimina, wanda ya ci bashi ba an ce a bashi ya biya ba, yanzu aka sauke masa nauyi tunda ka karɓi abinka. Alo? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Sa'adatu ce. Malam, ina wuni?
Sa'adatu daga ina?
Daga Zaria.
To, bazazzagiya ce.
Eh.
To, me kina ji muna magana akan basussuka, ku kun san mata bashin ku dama kala uku ne. Bashin siyan sarƙa da ɗan kunne da gwal, da kuma bashin biki ya zo ki ci bashi ki yi biki. Ko za ki aure da ɗanki namiji ko ƴarki mace, sai a ci bashi, kuma daga ba zuwa ɗora hannu a ka ana takaicin yadda za a biya.
Gaskiya ne malam, to ni dai Allah bai ɗora min wannan ba ma malam, ban taɓa cin bashi ba gaskiya.
A to kin huta, buƙatar bata taso ba ne. Kin aure da 'ya'yanki?
A'a, yara na ƙanana ne malam, to amma akwai babban matsala ne gaskiya, mijina ne yake fama da bashi, matsalar bashi.
To ba ki kike cinyewa ba ke da 'ya'yanki?
Na?
In ya ɗauko ba ke kike yake kawo ba ku cinye ke da 'ya'yanki?
Eh malam, dama har lamban wayanka akan ma irin waɗannan matsalolin, har lamban wayanka na nema saboda in kira kan ɗan gaya maka wasu matsaloli ka ɗan warware min, to kuma an turo min da lamba, amma in na kira malam ba
To ki yo test, in dai lambar ta wace, ki yo test. Ki yo test, ki ce da test za ki yo, ki yo test.
Na yo text ɗin ma har na turo text.
Wace irin lamba ce, MTN ne ko Zain ne?
MTN ne, MTN ne, 08145.
A ba tawa bace. Ba tawa bace a ranke da.
No, a'a, number tawa nake faɗa maka.
Ok, to
MTN ne aka bani, ƙarshen 75 ne.
Eh, ita ce kuma. To zan duba. Dan na ga test da yawa da ban duba ba. In na gani zan miki reply insha Allah.
To shikenan, zan kira da Allah.
To ba komai. To Sa'adatu ita ce ba ta cin bashi, amma mijinta ya ciwo basu suka. Za a bashi zikirin da ake yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, shiga farta mana.
Waye daga ina?
Kana magana da Muhammad Usman ne daga jihar Taraba.
Ok, Muhammad Usman.
Daga jihar Taraba.
Ok, to kana ji yau muna magana akan bashi, Muhammad.
Eh, shiga farta malam. Wato al'amarin da nake son yi tambaya a kai, mutum ne da damina ya zo ya karɓi ₦10,000 a gurinka. A matsayin idan Allah ya kai mu kaka da rai zai baka buhun shinkafa. To buhun shinkafan nan ko da kaka ya yi ta kai ₦20,000. To ya matsayin al'amarin yake?
In dai a lokacin da ka bada kuɗin buhun shinkafa baya wuce 10 a lokacin, to babu laifi. Wannan shi ake kira salami. Ya zo ya ce maka na siyan maka, yanzu nawa ake sai da buhun shinkafa? Ka ce ana sai da shi 3,000 uku, 10,000 10,000, sai ya ce to ba ni 20,000, na siyan maka da buhu 2, in na gama noma ka zo ka karɓa. To ko nawa ya kama a lokacin, tunda ai a lokacin da farashin nasa 10,000 ne, ta iya yiwa a lokacin da za a yi din ya tashi ko ya sako.
Eh, ya tashi.
Yau wato wannan babu matsala, tunda ba a san a nawa zai kama ba lokacin da za a gama noman. Eh, wannan salami ake kiransa, an yi sauƙi a kansa.
To mun gode.
Eh, to yayi kyau. Alhamdulillah, dole dai anan za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗiba shirin ya cika. Amma mun samu kira daga jihar Kebbi, Maryam Gwandu. Sannan mun samu kira daga jihar Bauchi, Muhammad Mahe Bauchi. Mun samu kira daga Kaduna daga Yunusa. Mun samu kira daga Lagos ta hanyar Abubakar. Mun samu kira daga Kaduna dai ta Abubakar Musa Kaduna. Sannan mun samu kira daga Kaduna dai Zaria daga Sa'adatu Zaria. Sannan mun samu kira daga Muhammad Usman daga Taraba State. Waɗannan su ne suka yi kira yau a cikin shirinmu na addini da rayuwa, inda muka tattauna akan bashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana addu'a da zamu dinga yi idan bashi ya mana katutu: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Idan ka ci bashi ka kasa biya, kuma kana da niyyar biyan, kana da aikin da zaka yi ka biyan, sai kai ta wannan addu'a, Allah zai kawo maka sauƙi ka biya bashi. Allahumma ya a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-daini wa qahri rijal. Subhanakallahumma wa bihamdika, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.